Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ali Muhammad Idris, kamar yadda kuke gani, wanda aka fi sani da Al Artwork. In ba za ku manta ba, shekara 2 zuwa 3 da suka wuce a baya, waɗansu da yawa yawan ku sun san ni a harkata ta editing, ma'ana tace hoto da kuma haɗa shi da hoto mai motsi da mara motsi. Wanda na a shekarar ta 2016 na karɓi kyautan girmamawa, kyautan karramawa a garin Abuja, wanda na samu Best Editor. Wannan gashi nan dai kuna gani na, ni ne da Minister of Information Lai Muhammad lokacin da na karɓi Best Editor a garin Abuja. So ina so in ɗan yi tsokaci ne game da wani abubuwa da yake faruwa a kafafen sada zumunta, ma'ana social media, game da mai girma gwamnan jihar Kano, wanda aka ɗauki bidiyon shi a ofishinsa yana karɓan kuɗaɗe, wanda ake maganan cewa wannan kuɗi na 'yan kwangila ne na rashawa da ake ƙoƙarin yaƙa a ƙasanmu mai albarka, wato Najeriya. So waɗansu mutane ne zuwa biyu zuwa uku suka ɗan sa ni na ɗan ji bari dai in yi magana, saboda kada a bar mutane a cikin duhu, a mai da su 'yan wasan kwaikwayo kamar yadda suka bayyana cewa su ma 'yan wasan kwaikwayo ne. To so suke so sai suke so su mai da abin wasan kwaikwayo. To ina so in yi kira ga Nura Hussein da Tijjani Asase da shi Sallau Daɗin Kowa, da na gagga bidiyos ɗinsu yana ta yawo a social media suna ƙoƙarin ƙaryata wannan bidiyo. To wannan ba huruminsu ba ne. Ku tsaya a wasan kwaikwayonku da kuke yi da kamar yadda kuka faɗa, amma wannan ba field ɗinku ba ne. Sai ku bari masana su duba su gani su tabbatar da sahihancin wannan bidiyo kafin ku ku zo ku yi raddin da za ku yi a kai. Maganar gaskiya, ni lokacin da na ga bidiyo da na ji ana magana a social media ana ta maganganu akan abin, ni kaina ban gasgata ba, saboda na yi tunanin yarfa ne na siyasa da ake yi, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na siyasa. To sai muka yi ta jinkiri muna jira, muna so mu ga menene abin da ake ta magana a kai. To maganar gaskiya, farko bidiyon farko da aka saki na wannan abu, tun a nan na kalla na kuma gasgata wannan bidiyo, saboda na kalle shi kallo na tsanaki, kuma gaskiya da na ga wani abu wanda yake da alamu na haɗawa, to da gaskiya ko ni ba zan yi supporting abin nan ba, zan fito in nuna cewar wannan abin ba gaskiya ba ne ba, haɗawa aka yi. So sai na ga abin shi Nura Hussein yana ta ƙoƙarin kare abin bayan kuma bai da ilimi akan abin. Ɗan fim ne wanda shekaru irin 15, 20 da suka wuce yake harkar fim, kuma yanzu ba ta yi ma da shi a harkar ba, ya tafiya da zamani, bai san yadda zamani ya ci gaba ba wajen ƙoƙarin nuna abubuwa wanda mutane kansu ya waye. Baka isa ka zo ka raina musu hankali ko ka raina musu wayo, ka ce musu wai wani abu ƙirƙira. Akwai abin da ana ƙirƙira, mun sani a matsayin mu na editoci, mun san abin da yake na ƙirƙira, mun san abin da kuma yake wanda ba na ƙirƙira ba ne. So ni abin da nake so in yi tsokaci akan wannan lamarin shine wanda ya yi wannan rikodin na bidiyon nan ya yi amfani ne, ni a nawa yanda na yi tunani, ya yi amfani ne da biro wajen ɗaukan wannan abun. In kuma ba biro ya yi amfani da shi ba, to akwai wani abu da ake maƙalawa a jikin mutum wanda kamara ne a jikinsa. Shi ma biron da nake muku bayani a kai, akwai an yi biro yanzu shekara ɗaya da ta wuce, akwai wani bawan Allah, ba zan manta ba, ya taɓa zuwa ya same ni ina ofis, ya ce min da Allah yana so biro ne yake so in cire masa wani abu a ciki. Sai na kalle shi na ce masa, "Ya za ka bani biro ka ce in cire maka abu?" Ya ce min in duba, kyamara ne a jiki. Ina buɗe biron nan gurin da na buɗe, sai na ga abu kaman flash haka wajen da za ka iya sokawa a jikin kwamfuta. Sai na gani, sai na jona a jikin system ɗina, sai na ga ya fito min gashi da komai da komai. Na buɗe, sai na ga bidiyo ne a ciki da murya da komai aka ɗauka. So ni na fi zargin wannan wanda ya yi rikodin na mai girma gwamna, biro ne ya amfani da shi ya shiga Government House, wanda security da shi kansa mai girma gwamna ba zai taɓa kawowa wannan biron yana da wani alama ko wani abu Na kyamara a jikinsa ba. Na farko kenan. Na biyu, Nura Hussein ya yi magana a kan cewa wannan bidiyo shi dai bai gamsu da shi ba, yana so a tabbatar masa ga mai girma gwamna ga mai karɓar rashawa. Idan majiyin magana wawa ne, mafaɗinta ma ai ba zai zama wawa ba, ko ba haka ba ne? Shi wannan wanda ya rikodin ɗin wannan abin, shi subject ɗin shi so yake yi ya nuna wa mutane cewa ga kuɗin da ya ɗauka ya bawa mai girma gwamna, sannan kuma ga wanda ya ɗauki kuɗin ya bawa. Shi buƙatarsa ta biya kenan. Idan yanzu har mai girma gwamna zai zauna yana ji yana gani a ɗauki shi bidiyo a nuna shiga shiga mai rashawa ana kenan ma ya zama wasan kwaikwayon da kake magana a kai. To idan kai ɗan wasan kwaikwayo ne, shi wanda ya wannan rikodin ɗin ba ɗan wasan kwaikwayo ba ne, kuma shi wanda ya saki wannan bidiyo shi ma ba ɗan wasan kwaikwayo ba ne ba, ma'ana Jafar Jafar. Dan babu yanda za a yi idan mutum bai da hujja kuma bai samu sahihanci na wannan bidiyo ba ya sake shi, saboda gwamna fa aka ci, gwamna kuma ba abun wasa ba ne ba. Babu yanda za a yi ka ɗauki mutum mai girma a jiha kai masa wannan abin ka sake shi ba tare da kana da wata kwakwarar hujja ba. Kuma Jafar Jafar ya faɗa kafin su saki wannan bidiyon sai da suka je suka zauna da mutane waɗanda suke da masaniya game da wannan al'amari, suka tabbatar suka yi kwamfamin cewa wannan bidiyon gaske ne, sannan ya sake shi. So idan ku jahilai ne, shi ba jahili ba ne ba. Ya kamata ku dinga ganewa, a daina soko harkar siyasa don kawai mutum mai gidanka ne yana ɗan ɗaukan yana tuwo yana baka kaza. Ni na faɗa na ƙara faɗa, idan nawa mai gidan ne ko wani wanda nake tare da shi ya aka same shi da irin wannan laifin, wallahi ko tari ba zan fito in yi ba. Da kun sani shiru kuka yi ba ku yi magana ba, shine mutunci. Amma ku zo ku yi ta ƙoƙarin kare ƙarya sai kun mai da ita gaskiya, wannan kuskure ne. Kuma kuna ci mana mutunci, musamman ma ana mana yanzu a social media na ga ana ta magana ai yan nanaye yan waye waye waye. Kaga kun ɗauke mu kun mai da mu jahilai, kun mai da mu ajin farko, bayan kuma ku kun san ba ku da ilimi akan wannan al'amari. Ku je a Kano, ni na sani a Kano akwai editoci manya-manya waɗanda suka san me suke da experience akan harkar editing. Ku kai musu bidiyon nan su kalla da kyau, su za su yanke muku hukunci, su za su faɗa. Kar mu dinga sa san zuciya, mu daina sa san zuciya al'amarinmu, mu dinga yin abu na gaskiya. Kuma Jafar Jafar, gaskiya maganar da zan gaya maka, kayi namijin ƙoƙari. Kuma da za mu samu 'yan siyasa da 'yan sanda da 'yan jarida da lauyoyi da alƙalai su kasance masu bayyana gaskiya a inda ta dace, to da ƙasanmu ta gyaru, da mun samu yanda muke zo. Sannan kuma ina kira da ina daɗa kira da su Nura Hussein da ku daina yawan zurfafa abin da ba ku da masaniya a kai. Kun ga dai na farko kun yi maganan nan, kun ƙaryata Jafar Jafar ya saki bidiyo na farko, kun ƙaryata shi, ya saki na biyu, kun ƙaryata shi. To kada ku saki ya ƙara sakin na uku, dan in ya saki na uku ba za a iya bacci ba. So ba wannan bai kamata ba, bai dace mu dinga ƙoƙarin mai da abubuwan mu ya zamanto jahilci ba. Ya kamata mu dinga iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da gaskiya. Babu wani magana wai ai wane ina tare da shi, kowaye ne kake tare da shi, in yayi ba daidai ba ka bari hukunci a hukunta shi, a yi amfani da hukunci a hukunta shi. Abincinka ba zai ƙare ba, abincinka ba zai ƙare ba. So wannan ina kira ga jama'a, yanzu ka duba ka gani yanzu fi sabilillahi gashi nan Nura Hussein ne, kai ga ka ga mai girma gwamnan nan, kowa ya gan ku tare da shi. Kuma kujeran nan da aka yi magana a kai, aka yi magana aka karɓi kuɗaɗe a kanta, ga ta dai ita ce dai ga ka gashi a kanta gashi. Sannan kuma wannan bidiyo da yake ta yawo da na gani shi ma gashi mai girma gwamna ne gashi akan kujeran the same thing wacce kuka ɗauki hoto. So ka kai kana ƙoƙarin sai ka raina mutane hankali, kana ƙoƙarin ka ɗauke hankalin mutane akan abin da yake na zahiri na gaskiya. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne.
Ku da ilimi akan abu, ku zo ku yi ta hankoro, kuna haƙiƙar, kuna cewa wai kaza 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 kaza, waye waye waye. Babu yanda za a yi wanda ya saki wannan bidiyon, wallahi in ba shi da gamsassun bayanai da wannan, wallahi ba zai iya attacking ɗin gwamnati. Kai, na rantse da Allah da an aka ɗaure shi har ya mutu ba zai fito ba. So ya san me ya taka, ya san me ya taka. Kuma game da bai bidiyon again, Nura Hussein, a bidiyon ka na farko na ga inda kake cewa wai ya kamata an ga bidiyo nan a zaune nan a tsaye, waye waye mutu waye rai. Wanda ya ɗauki bidiyon nan, na faɗa maka cewa zai iya rikodin ɗinsa tun daga waje kafin ma ya shigo. Sannan idan ya shigo, tun da abu ne wanda yake yin shi a ɓoye, baya so a san yana yi, za a iya samun matsala ya toshe kyamarar nan ya yi duhu a samu dai wannan. So idan ya zo shi subject ɗinsa shine ya za a yi a ga kuɗin da ya bayar da kuma wanda ya ba kuɗin. So saboda haka zai tsaya a kan wanda yake so ya samu evidence a kai ne. So idan ya zo yanzu misali ya ɗauke ni, na ɗauke shi, ga ni ga mai girma gwamna kenan, ma setting aka haɗa a gidan gwamna, aka sa kyamarori, aka ce action. Inda haka aka yi mana, wallahi mu kanmu sai mun ce wannan shirin fina-finai ne. So da Allah ina kira ga mutane domin su dinga ganewa ita gaskiya guda ɗaya ce, ƙarya ƙarya ce. Kuma ni ina so a ɗauki mataki akan wannan abun ba don komai ba, saboda na gaba idan suka gani su ma su tsorata. Na gaba idan suka gani su ma su hankalta su tsorata, kar su ce za su aikata irin wannan aiki da a wannan. So a bari hukuma ta yi hukunci akan abin da ya dace, ba wai ku ku fito kawai saboda kuna ganin ai tarayyar ku da gwamna ba za ta ƙare, ɗan abincin da kuke samu zai ƙare. Wallahi babu wani wanda ya isa ba wani abinci in ba Allah ba. Babu. Ni na faɗa, na ƙara faɗa, duk wanda nake, duk ɗan siyasan da nake mu'amala da shi, in dai har yana da irin wannan halin da yake, in dai har yana da wannan halin, to Allah ka tona mai asiri kuma ya gane gaskiya. So waɗansu da yawa za su yi tunanin ko don ina mu'amala da Kwankwaso ne yasa na fito nake ta wannan, ba haka ba ne. Mu'amala na da Kwankwaso daban, ba abin da ya shafe ni da siyasan su da shi da Ganduje. Kawai ni dai abin da ya yi na alkhairi su ne na sani, su kuma nake faɗa. Sannan kuma ban taɓa fitowa na ce wai a'a ni Kwankwaso kaza kaza kaza, Ganduje kaza kaza ba. Wannan rigima ne tsakaninsu da shi. In Allah ya ga dama lokaci ne, wata ran sai ka gansu tare, kai kuma ka zo ka ji kunya. So kai mai shiga zai zama kai ne a cikin kunya. So ni ina kira ga mutane, wannan abin mu daina danganta shi da siyasa. A tsaya a yi wa abin kallon tsanaki, a yi mishi kallo irin na basira da hikima da sanin ya kamata. Ba wai a zo a dinga cece ku ana ta wani maganganu, ana ta wani waye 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 waye. So ni ba na goyon bayan duk wani ɗan siyasa da zai ci amanar jama'a. Ba na goyon bayan shi. Duk ɗan siyasan da zai ci amanar jama'a, ya cuci talaka, ya zalunci al'umma, wallahi ba na tare da shi. Na fi son mutum mai kwatanta gaskiya a duk inda yake. Ba ruwana. So Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Kuma ina kira dai da su Nura Hussein da ku daina yawan matsa lamba. Tunda kuka ji gogan naku shi yayi gum yayi baka, ku daina matsa lamba, saboda idan kuka ci gaba da matsa lamba, wallahi tallahi Jafar Jafar yana nan da su ya ce sun fi 15. Kaga yanzu ya sako biyu, to idan ya sako na gaba ni ina tausaya mana ne. Kuma ni abin babban haushi ma, wallahi tallahi mu 'yan jihar Kano mu ake zalunta. Me zalunta? Wannan abin ba wai iya gwamna zai affecting ba, hatta mutanen jihar. A ce a jihar mu ne aka samu gwamna yake wannan almundahana, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Mu ma abin zai zama mana abin kunya, zai zama mana abin gori. So ba abin a yi murna a yi dariya ba ne ba. Kawai mu abin da muke so gwamnati ta ɗauki mataki a kai, kamar yadda ta dage a kan cin hanci da rashawan nan, a ci gaba da ƙoƙari wajen tabbatar da sai an ga an Shafe cin hanci da rashawa a Najeriya. Wannan mu shine fatanmu. Babu wani maganan wai a zo a tsaya ana ta wani dogon surutu, ana ta wani waye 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 waye. A yi hukunci daidai da abin da ya aikata, sannan kuma hakan zai zama izina ga na gaba, su ma in sun gani su ji tsoron aikata irin wannan mummunan laifi. Allah ya kiyaye, Allah ya ci gaba da ba mu ci gaba a ƙasanmu, Allah kuma ya ci gaba da ba mu shugabanni na gari, waɗanda kuma suke ba na gari ba, waɗanda suke lalatattu, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Allah ya Ubangiji ya nuna musu hanya mai kyau domin su bi ta. Saboda haka ina daɗa kira ga al'umma da gwamnati akan ta yi tsanaki akan wannan bidiyo da aka saki. An saki episode 1, yanzu ga episode 2 jiya ya fito. So a ƙara tsayawa dai a ƙara bincike akan wannan lamari. Idan aka ƙara bincike aka tabbatar, kar a shashantar da magana, saboda in aka shashantar da ita kamar an ba wasu ƙofa ne su ci gaba da yin wannan almundahana. So saboda haka ina kira ga jama'a da su mai da hankali kan mu sa son zuciyarmu, kan mu sa son ranmu. Duk abin da yake na gaskiya mu tsaya a kan shi. Ba wai dan kana tare da wane ka yi tunanin a'a kowa sharri yake mai, ƙazafi yake mai ba. Wannan kuskure ne. Mu daina wannan tunanin, mu daina wannan tunanin. Wallahi wallahi ni in ina ɗaya da in a ce.